Jama'a barkamu da wannan lokaci, sannan ku da jimirin kasancewa da zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Sunana Abdulkarim Muhammad Abdulkarim. A cikin shirin za ku ji cewa mata da matasa a jihar Kano da ke Najeriya sun gudanar da zanga-zangar nuna rashin amincewa da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ta soke nasarar gwamna Abba Kabir Yusuf na NNPP ta kuma miƙa ta ga Nasiru Yusuf Gawuna na APC.
Duk da muka fito zanga-zanga, ba mu kona taya ba, ba mu daki wani gida ba, ba mu fasa wani abu ba, ba wani mai ɗauke da makami. Muna nuna wa duniya ne abin da aka yi mana a jihar Kano ba mu yadda da shi ba. Don haka muna gaya wa Supreme Court ta mana adalci. Ba za mu yadda da irin wannan kama karyar ba. Abin da aka yi mana a jihar Kano, muna Allah wadarai da shi.
A jamhuriyar Nijar kuwa, al'ummar ƙasar ne suka fara sanya ayar tambaya kan rashin gudanar da babban taron muhawarar ƙasar gaba da makomar dimokuraɗiyya, duk da alkawarin aiwatar da shi da gwamnatin sojin ƙasar ta yi jim kaɗan bayan juyin mulki. Daga ƙasar Ghana kuwa, rikicin ƙabilanci ne sanadiyar asarar rayukan jama'a. To amma sai mun fara da labaran duniya tare da Abdullahi Mamman Ahmadu kafin ku ji waɗannan rahotanni.
DW labarun duniya.
Yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta tsakanin Isra'ila da Hamas za ta fara aiki a wannan Alhamis. Jamus na son Rasha ta kawo ƙarshen mamayar da take yi wa Ukraine. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta janye dakaranta na MONUSCO a ƙasar Congo. Rahotanni na nuni da cewa yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ƙungiyar Hamas ta cimma da Isra'ila za ta fara aiki a safiyar wannan Alhamis. Wannan dai zai kasance matakin farko na dakatar da barin wuta tun bayan lugudan da Isra'ila ke yi kan mayaƙan Hamas ba kakkautawa a yankin Gaza. Wasu majiyoyi daga ɓangarorin biyu na Hamas da Isra'ila sun tabbatar da cewa yarjejeniyar ta tanadi sako rukunin farko na Isra'ilawa 50 mata da ƙananan yara da ƙungiyar ta Hamas ke garkuwa da su. A yanda ita kuwa Isra'ila za ta sallami wasu fursunoni, galibi mata da ƙananan yara 150 da ake tsare da su a gidajen yarinta. Kana a share ɗaya, yarjejeniyar ta tanadi shigar da kayayyakin agaji da shige da fice a yayin da ake bayar da cikakkiyar kulawa. Tun daga farko dai ma Isra'ila ta wallafa jerin fursunoni Falasɗinawa 300, ciki har da mambobin ƙungiyoyi irin su Hamas da Fatah da na masu ikirarin jihadi a yankin Gaza. Hukumar kula da ƙananan yara ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta bayyana Gaza a matsayin yankin da ya fi zama mafi muni da haɗari ga ƙananan yara a duniya. Da take tsokaci a gaban kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya, jagorar hukumar ta bayyana ƙwarya-ƙwaryar matakin tsagaita buɗe wuta da ake shirin yi na shigar da kayayyakin agaji a yankin Gaza zai kasance ba tabbas ba wajen kawo ƙarshen matsalar da yara ƙanana suke ciki a yankin Gaza. Hukumar UNICEF ta ce ɗaukacin ƙananan yara da ke yankin na Gaza na cikin barazanar rashin tsaro da ƙarancin abinci. Kana nan gaba kaɗan idan ba a ɗauki matakai ba, za ya kasance wata kafa ta ɓullar cututtukan da ke da nasaba da ƙarancin cimaka. A kowace rana na tsawon kwanaki 46 da aka shafe ana da gudan wuta a Gaza, yaro 115 ne ke mutuwa, adadin da ya kai ƙananan yara kimanin 5,300 ya zuwa yanzu da suka kwanta dama, baya ga wasu aƙalla 1,200 da suka yi ɓatan dabo, in ji hukumar ta UNICEF. Shugaban gwamnatin Jamus Olaf Scholz ya ce ya gargaɗi takwaransa na ƙasar Rasha Vladimir Putin da ya dakatar da mamayar da yake yi a Ukraine. Shugaban ya yi wannan gargaɗin ne a yayin albarkacin taron ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arziki na masana'antu da ake kira G20 ko G20 da shugaba Putin ya halarta a karon farko tun bayan mayar da ƙasarsa saniyar ware sakamakon mamayar da take yi wa Ukraine. Da yake magana a kan batun a yayin wani taron haɗin gwiwa na manema labarai da ya jagoranta tare da Firaministar Isra'il wato Italiya Giorgia Meloni a birnin Berlin. Mr. Scholz ya ce, na sanar da shugaba Putin da ya janye dakaransa kwata-kwata daga Ukraine domin kawo ƙarshen yaƙin. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Majalisar Ɗinkin Duniya ta cimma matsaya da gwamnatin Congo kan batun janye dakaranta na MONUSCO daga ƙasar a cikin hanzari.
A cikin wata sanarwar da majalisar ta fitar a ɗazu-ɗazun nan ta tabbatar da hakan, to amma sai dai ba ta yi wani ƙarin haske kan jadawalin ficewar ba, in ji kamfanin dillancin labarai na AFP. Tun a shekarar 1999 ne dai Majalisar Ɗinkin Duniya ta girke rundunar tsaro ta kwanciyar hankali a Congo da ake kira MONUSCO, wacce take kumshe da dakaru 14,000 galibi a yankin gabashin ƙasar. Sai dai yawartar hare-haren 'yan bindiga da ƙazancewar al'amura a ƙasar ta Congo sun sa gwamnatin Congon ta buƙaci da a janye dakarun a cikin hanzari a gabanin sakewa rundunar sabon wa'adi. Faransa ta karyata abin da ta kira shaci faɗin kafafen sada zumunta na zamani da ke ikirarin cewar an kore ta kwata-kwata daga nahiyar Afirka, tare da kira ga masu zuba hannun jari da su ƙara matsakaimi wajen saka hannun jarinsu a masana'antu da kamfanoni daban-daban da ke nahiyar. Ƙaramin minista a harkokin kasuwancin ƙetare na Faransar mai suna Olivier Vitch shi ne ya yi wannan furucin a yayin da yake kan hanyarsa ta zuwa birnin Abuja na tarayyar Najeriya tare da fatan ƙulla ɗimbin yarjejeniyar kasuwanci da masana'antu. Duk da yake dakarun tsaron Faransa sun fice daga Mali da Burkina Faso da Nijar, ƙarfin faɗa a jin Faransar da ya ta'allaka kan tattalin arziki na nan daram, in ji ƙaramin ministan. Kana duba da yadda China da Rasha ke ci gaba da samun karɓuwa a nahiyar Afirka, Faransa na da ta cewa saboda a cewarsa tana da kayayyakin da take kera mafi inganci. To labaran duniyar kenan.
Ta gaida Abdullahi Mamman Amadu da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To nan gaba muna tafi da shirin mutum da duniyar sa da taɓa kalashe, sai labarin wasanni da kuma saƙonnin rayan kuku masu sauraro. To amma kai tsaye bar mu je jamhuriyar Nijar, inda a daidai lokacin da ake cika watanni 4 da juyin mulkin da sojoji suka yi wa gwamnatin demokuraɗiyya ta Muhammad Bazoum, al'ummar ƙasar sun fara sanya ayar tambaya game da makomar babban taron muhawara na ƙasa wanda hukumar mulkin sojin suke alkawarin shiryawa domin tsayar da wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da kuma shata manufofin mulkin riƙon ƙwaryar. Wakilin Maya Mai Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana da ƙarin bayani a cikin wannan rahoto.
A wani jawabi ne da shugaban hukumar mulkin sojan ƙasar Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya gabatar ga 'yan ƙasa a ranar 19 ga watan Agustan da ya gabata, ya sanarwa duniya aniyarta ta shirya babban taron muhawara na 'yan ƙasa wanda shi ne zai tsaida wa'adin mulkin riƙon ƙwarya da bai zai wuce shekaru 3 ba, ya kuma tsara jadawali da manufofin mulkin riƙon ƙwarya da kuma alƙiblar da ƙasar Nijar za ta dosa a nan gaba a mu'amalata da sauran ƙasashen duniya kafin shirya zaɓe wanda zai mayar da ƙasar akan turbar dimokuraɗiyya. To sai dai kusan watanni 4 bayan wannan sanarwa shiru kake ji, a yanda a ilahirin jihohin ƙasar ta Nijar aka dakatar da aikin zaɓen mutanen da za su wakilci jihohin nasu a wannan babban taron muhawara na ƙasa da zai gudana a birnin Yamai. Lamarin da ya soma haifar da damuwa ga waɗansu 'yan ƙasa. Malam Muhammadu Gamace, wani ɗan fafutuka da ke goyon bayan sojojin da suka yi jin mulki a Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Muna kira ga hukuma ta CNSP da gaggauta da kira wannan taro na ƙyan ƙasa duka gaba ɗai. In suka yi shi kamar cewa eh gaskiya suna da niyya ta kware kuma ba su zo don zama ba, sun zo don ne a daidaita sahu, kuma muna son su gaggauta daidaita sahun nan da saboda a ta cikin rudani da nan ƙasa da waje.
Taron wanda har kawo yanzu dai ba a kai ga tsaye da ranar da za a buɗe shi ba, za a kwashe tsawon wata ɗaya ana gudanar da shi. Sai dai Malam na Mayo Ibrahim, wani ɗan fafutuka a ƙasar Nijar, na ganin babu buƙatar gaggauta shirya wannan taro na ƙasa wanda ke buƙatar wadataccen lokaci na kintsawa domin kaucewa yin kitso da kwarkwata a cikin tafiyar.
Mu a ganinmu wanga ɗan lokaci da aka ja bai da wani matsala, bai iya hana komi. A namu gani daidai ne a ɗauki wannan lokacin tunda ana da guri na tsari babba, na tsari mai kyau wanda in an ka yi shi zai iya ba da dama ta a cimma biyan bukatu. Tunda kwamma a ɗauki lokacin da ya kamata a yi aiki na ƙwarai wanda za a ce a lalle aiki ya yi, ya a yi aiki cikin gaugawa kuma a je a dawo gidan jiya noman Goje.
Sai dai Malam Intinikar Alasan, wani ɗan siyasa a jamhuriyar ta Nijar, na ganin hukumar mulkin sojan ƙasar ba za su iya shirya wannan taro ba a bisa waɗansu dalilai daban-daban.
Abin da ya kawo wannan shine na farko dai taron ƙasa babu yanda za a yi shi babu kuɗi.
Babu kuɗi ƙasar nan, kuma babu yanda za a yi shi ƙasashen duniya ba su yarda da wannan ikon ba, kuma babu yanda za a yi shi shi shugaban ƙasa bai yi marabasu ba. Kenan ka gani nan wurin su soja sun gwada sun gani abu ne wanda bai yiwuwa. Tunda abu bai yiwa, kira wanda nake musu ne shine su maido shugaban ƙasa bisa mulkin shi, saboda ƙasar nan ta samu ta lumfasa yadda ya kamata.
Yanzu haka dai a bisa shawarwarin waɗansu ƙungiyoyi daban-daban na ƙasar Nijar, hukumar mulkin sojan za su girka a nan gaba wani babban kwamitin mashawarta na ƙasa wanda zai zama tamkar majalisar dokoki ta wucin gadi, wanda shine za a ɗora ma nauyin tsara yadda zai zaɓi mutanen da za su wakilci jihohi a babban taron muhawarar na ƙasa. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To a baya bayan nan ne dai jagoran 'yan adawar ƙasar Chadi Success Masra yanke shawarar komawa gida bayan gudun hijira a ƙasashen waje tsawon shekaru, ciki har da Amurka, ƙarƙashin shirin shiga tsakani da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta jagoranta. Yanzu haka dai madugun 'yan adawar ya samu sarrafin ganawa da shugaban mulkin sojin ƙasar Muhammad Idris Deby da lalubo bakin zaren cimma sulhu da ma zaman lafiya a ƙasar. To akan wannan batu ne dai daga nan Bon ta wayar tarho na tattauna da wakilinmu na birnin Jamena Abdulrazak Babani da jin abin da yarjejeniyar ta ƙunsa.
To ganin yadda al'amuran siyasa ya dagule kuma ga ana neman a gudanar da zaɓe na jin ra'ayin al'ummar ƙasa game da shi sabon kundin tsarin mulki da za a gudanar. Akwai shi ƙungiya ta tsakiyar ƙasashen Afirka, wato ƙungiyar tattalin arziki da harkokin kuɗi na tsakiyar ƙasashen Afirka wanda aka fi sani da siyasa, ta yi jagorantar ganin cewa ta sulhunta al'ummar ƙasar Chadi domin ƙasar Chadin ta samu wato tafiya a nagartacciya a wannan tafiya da ake yi domin kafa sabon gwamnati. To shi ne ta ga shi Succès Masra yana daga ɗaya daga cikin manya-manyan 'yan adawa kuma wanda yake da mabiya baya. To shi ne aka yi ƙoƙari dai aka sasanta tsakanin wato shi gwamnatin Chadi ƙarƙashin jagorancin shi Muhammad Idris Deby da kuma shi ɗan adawa Succès Masra, wanda aka gudanar a can Kinshasa, ƙasar Dimokuraɗiyya ta Congo.
Wace yarjejeniya ce a cikin sulhun da aka cimma?
Wato nan gaba za a sake zama a nan ƙasar Chadi bacin an kawo shi, kuma a jiya ya gana da shugaban ƙasa Muhammad Idris Deby a fadarsa, kuma shi shugaban Chadi ya nuna muhimmancin wato yin sulhu tsakanin 'yan ƙasa. Shi ma kansa Succès Masra ya nuna wato muhimmancin yin sulhu tsakanin su al'ummar ƙasa. To a yanzu za a tattauna a ji irin bukatunsu, duk da cewa a can ma an tattauna akan bukatunsu, wasu an yarda da su, wasu ba a yarda da su ba. Kasan akwai 'yan zanga-zanga da aka kama wanda an sake su ma sakamakon dai domin a cimma shi wannan yarjejeniya na dawo shi wannan, da kuma irin mukaman da suke buƙata kafin a je zaɓe na shugaban ƙasa. To a nan kuma tun da ya shigo cikin Jamena, to nan gaba za su samu zama tsakanin ita kanta jam'iyya ta MPS, wanda za a iya cewa su ne ragamar jan mulki na tsohon shugaba marigayi Idris Deby da kuma jam'iyyarsa ta Transformateur.
Ina ga batun sauran 'yan adawa, kasancewa banda Success Masra akwai sauran 'yan adawa da su ma suke gefe ba a kai ga cin wata yarjejeniya da su ba. Ina makomarsu?
Akwai, suna nan da dama kuwa, kuma akwai wato 'yan tawaye da suke ɗauke da makamai a hannunsu. Duk a wannan ganawa da suke tsakanin shugaban ƙasar ta Chadi da kuma shi shugaban adawa Succès Masra, baki ɗayansu sun yi kira da cewa a dawo a yi sulhu, a miƙa hannu na salama, a zauna domin a tattauna a duba makoman ƙasar. Kuma hakan abu ne masu fasarar harkokin siyasa suna ganin abu ne mai kama wuya, ko ma shi kansa Succès Masra'in yana da bukatunsa cewa za a cika masa da wannan bukatu, domin ya nuna rashin amincewarsa da ita wannan gwamnati. To saboda haka su ma kuma wayancan 'yan tawayen da suke waje suke ɗauke da makamai suna da bukatunsu wanda sun kasa daidaitawa, to su ma kuma ana neman su shigo cikin ƙasar domin a tattauna.
Ka ce masu sharhi kan al'amuran yau da kullum kamar sun nuna abu ne mai kamar da wuya batun cimma wannan sulhu. Su kuma 'yan ƙasa yaya suka karɓi lamarin?
Wato su 'yan ƙasa, yadda na tattauna da kuma yadda na ji ra'ayi da dama daga cikin al'umma na nan birnin Injamena, su ba tushen al'amari ne ke damunsu ba. Magoya bayan shi Succès Masra suna farin cikin cewa shi ya dawo. Magoya bayan kuma jam'iyya ta MPS, wanda a iya cewa gwamnati a ƙarƙashin take, duk da cewa gwamnati ne ta soja, to su kuma suna ganin cewa shi fa ba zai samu biyan bukatarsa kamar yadda yake so ba. Saboda haka za ga al'umma sun rabu gida biyu.
Wakilinmu na birnin Jami'ar ƙasar Chad kenan Abdulrazak Garba Babani. To daga Chadin kuma sai makwabciyarta Najeriya.
Da yayin da jami'an tsaro a jihar Kano ke ci gaba da fatattakar masu zanga-zangar nuna adawa da hukuncin kotun ɗaukar ƙara da ke neman tankwaɓe kujerar gwamna daga hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf. Magoya bayan jam'iyyar NNPP na ci gaba da fita zanga-zangar. Suna masu cewar yin hakan haƙƙinsu ne da kundin tsarin mulkin ƙasa ya bayar. Daga Kano, wakilin Nasir Salisu Zango ya aiko mana da rahoto a kai.
Wasu mata kenan da matasa da suka fito zanga-zangar lumana a Kano domin nuna rashin amincewarsu da hukuncin kotun ɗaukaka ƙara da ke neman yi wa gwamnan Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, taleko ta koma. Tun lokacin da aka yi hukuncin dai jami'an tsaro suka baza 'yan sanda da sojoji da ke bi wurare suna tarwatsa masu zanga-zangar. Matakin da Lawal Musa ɗan Baba ke cewar su zanga-zangar su ta lumana ce.
Mu muna neman 'yancinmu ne, kuma zanga-zangar da muka fito ta lumana ce. Duk da muka fito zanga-zanga ba mu kona taya ba, ba mu daki wani gida ba, ba mu fasa wani abu ba. Mu muna ba wani mai ɗauke da makami, muna nuna wa duniya ne abin da aka yi mana a jihar Kano ba mu yadda da shi ba. Don haka muna gaya wa Supreme Court ta mana adalci. Ba za mu yadda da irin wannan kama karyar ba. Abin da aka yi mana a jihar Kano muna Allah wadarai da shi, muna tir da shi.
Shi ma Architect Aminu Sani cewa yayi za su yi tsewar gwaman jaki domin ci gaba da yin zanga-zangar har sai sun ga abin da ya ture wa buzu naɗi.
Za mu fito wannan zanga-zanga kullum kwanmu da kwarkwatan mu har sai mun tabbatar an wa al'ummar jihar Kano adalci akan wannan abin da kotunan nan suke mana guda biyu.
To amma wani irin kallo 'yan jam'iyyar adawa ta APC ke yi wa wannan zanga-zanga? Ahmad Aruwa shine sakataren yaɗa labarai na jam'iyyar APC a Kano. Ya ce rashin hujja ne domin kotu ya kamata a ce sun koma bayin zanga-zanga ba.
Ai sun daɗe suna yi, kuma kar ka manta jagoran tafiyar su a baya ba abin da bai faɗa ba game da maganan zanga-zanga, har ma cewa duk wata gwamnati da kaga tana yawan zanga-zanga ko tana cewa ai zanga-zanga, wannan gwamnati ba ta da wani amfani, gwamnati ce da bata san kanta ba. Ba za ka yadda wani mutum ya mayar da harkar siyasa ta koma kamar abin da yake faruwa na rashin tsaro a Najeriya ba. Dukkanin mutanen da suke ta wannan maganganu, suke faɗan wannan kalmomi, ya kamata su sani cewa jihar Kano jiha ce tamu, kuma dimokuraɗiyya ba ƙarya ba ne, gaskiya ne.
Kwamishinan 'yan sandan jihar Kano Muhammad Usainu Gumel ya ce ba su ne suka hana zanga-zangar ba, illa dai yarjejeniyar karɓar kaddara da aka yi tsakanin jam'iyyun NNPP da APC gabanin zartar da hukuncin. Don haka suke hana zanga-zangar a cikon sharaɗin waccan yarjejeniya. Sai dai masana a fannin shari'a irin su Barista Sa'idu Tudun Wada na cewar ai an bar kari tirran tibani, domin kundin tsarin mulki shine ya baiwa 'yan ƙasa damar zanga-zanga matuƙar dai ta lumana ce.
Musamman an maka la'akari da kashi na 40 ƙaramin kashi na 1 na tsarin mulkin Najeriya 1999 wanda aka yi masa gyaran fuska, ya ba dukkan wani ɗan Najeriya 'yancin faɗin albarkacinsa da kuma damar yin zanga-zanga in dai har ta lumana ce. Babu wata doka a iya sani na da ta hana ɗan Najeriya ya fito ya bayyana ra'ayinsa ta hanyar abin da ake kira peaceful demonstration, sai dai in har 'yan sanda suna da yaƙini akan cewa wasu ɓata gari za su iya shiga cikin wannan zanga-zanga ta lumana kuma su kawo tarnaƙi da kuma tada hankalin al'umma da ɓarnatar da dukiya.
To sai dai kuma ana maganin ƙaba kai yana daɗa kumbura, domin ko da yammacin yau ma tawagar 'yan jam'iyyar NNPP sun yi dafifi a filin Mahaha da ke Ƙofar Na'isa a Kano, inda suka yi ƙwarya-ƙwaryar zanga-zanga da kuma sallar alkunuti, lamarin da wasu ke cewar ya zama sabo da yi wai gawa da gatsine. Nasir Salisu Zango, DW Hausa, daga Kano, Najeriya.
To kada dai a sha'afa, ana tare da sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu je Afirka ta Kudu don jin dalilin da ya sa gwamnatin ƙasar ta rufe shaguna na 'yan ƙasashen ƙetare. To amma kafin mu ɗora, ga wannan sako.
Makiyaya ku da manoma zan nuna.
Kai, wannan duniya tamu, a dafa wannan gonar da muke ciki, muna samun dami 400 zuwa 500. Amma yanzu wai dami 50 sai gonar wane da wane, shi ma wani lokaci shanu su wawushe rabinsa?
Malam Mato, daɗi ya maka yawa. Yo mu a da garken shanu akwai saniya sama da 1000 da muke mashekari a nan. Yanzu mai saniya 20 ba ta inda zai wuce, burtali duk an nome.
To, wai ko shi ne nake jin wani shirin DW Academy na Jamus yana faɗakarwa kan matsalolin sauyin yanayi ga dukkaninmu.
Lallai kuwa, jiya yaro na ya dawo daga makaranta yana min zancen wannan faɗakarwa ta DW Academy, inda aka fahimtar da su matsalar ta sauyin yanayi.
Wato faɗakar da yara a makarantu har ya sa sun gane abin da mu manya ba mu gane ba? Lallai gaskiya manoma da makiyaya duk illar sauyin yanayi yana shafar rayuwarmu. Dole mu bar faɗa da juna, mu dukufa mu kare muhallinmu.
Zaman kulmi lau lafiya juna.
To madalla, da fatan za a zauna lafiya. To daga ƙasar Ghana kuwa, jami'an tsaron ƙasar ne suka tabbatar da mutuwar mutane bakwai a dalilin rikicin ƙabilanci a yankin Oti, sakamakon harbe-harben bindiga wanda ya sanadiyar ayyana dokar ta ɓaci. Daga Ghana, wakilar Jamila Ibrahim Mai Zango ta duba mana wannan batu, ga kuma rahotonta.
Ɗaruruwan mazauna yankin nan Kwanta, jihar Uti da ke arewacin gundumar Kpando ta shiyar arewacin ƙasar ne suka tsere mahallansu a kan rikicin da ya barke akan gaddame-gaddamen tsafin zub da giya na gabanin bikin Akyode wanda ake yi a kowace shekara bayan girbin sabuwar doya. Haka kuma da dama ne suka sami raunuka na sakamakon harbin bindiga jikinsu, baya ga waɗanda aka raunata da cakin wuka. An kuma lalata gidaje da shaguna da dama. Abin nazari shine koshin dokar ta bacin za ta tabbatar da wadatacciyar tsaro. Suhail Abdulmumin Umar Faruk, manazarci akan harkokin tsaro, ya hira da DW.
Ba magani ne kawai ba, amma hanya ne na samun magani, saboda da dama miyagun mutane na ɗaukan dokoki a hannunsu yayin da aka shiga duhu, mutane ba su gani. To ana sa wannan ne sakamakon wannan sani da bincike da aka yi, kaman abubuwa da dama nan da ke faruwa, a kona gidan wani, a kona kadarori sa, a kona gonako, ana yin su ne cikin dare. To bari a hana mutane fita, saboda 'yan sanda, 'yan tsaro su masu ta yawatawa suna gani abin, za a kawo saukin shi. In an samu sauƙi a nan cikin waɗannan lokutan, sai mutane ana sulhu tsakanin su manya-manyan 'yan kabilun. Bayan haka kuma 'yan sanda na ɗaukan matakai da za a bin su a ƙara magancewa.
Tambayar da ta rage a nan ita ce mai muhimmancin majalisar sarakuna ta ƙasa irin wannan yanayi, baya ga nuna shakku kan hanyoyin kiyaye hare-haren ramakon gayya, musamman la'akari da yawancin shekarun da aka kwashe ana fama da irin wannan a garin Bawku na arewacin Ghana. Sheikh Yusufiya Alhassan Umar, mamba na majalisar wanzar da zaman lafiya a Ghana.
Farkon mataki, muna ziyartar ɓangare guda bin duka, mu ji menene korafinsu, sai mu komo mu zauna mu yi tunani. Maganganu bin nan da mun ka ji, muna iya gano inda gaskiya yake da inda rashin gaskiya yake. Amma kasancewanmu ba mu da ainihin ƙarfi na ɓangaren hukuma a wajen tilasta wani abu, ba mu da wannan hurumi. Muna bin hanya na lallashi da nuna ma ainihin ɓangare biyun irin hatsari da ke cikin abin da wannan rashin fahimta zai haihu, fitina da wahalhalu da musibu wanda yake mai yawa.
Bayan dokar ta bacin, ko waɗanne matakai ne suka dace da yayyafa ruwan sanyi akan al'amarin? Suhail Abdulmumin Umar Faruk ya ƙara da bayani.
A iya a gane wa'yanga su ne ke da wajen, wa'yanga su ne ke da, ko kuwa yanki nan ga iyaka tsakanin ku da wani. In an gane, kowa ya san 'yancin shi na tsayawa inda 'yancin wani shi ma ya soma. Abin da za a yi kenan, a gaya mutane gaskiya, a yi a gazette, a gane wa irin sarakuna aka sani na gargajiya, wasu irin kabilu ke wajaje kaza, wa'inda za su haɗe a ƙarƙashin tuta ɗaya a sani, wa'inda kuma suna zaman kansu sun ware za su yi gargajiyarsu daban a sani. Idan kuma kowa zai yi nashi ma ne, to sai a samu kalanda ko ina ne a gane jadawalin ku na nuna cewa wa'yanga sun yi, sa'an nan wa'yanga su yi, in wa'yanga za su yi kar wa'yanga su shiga. In an yi hakan ga insha Allah za a samu zaman lafiya.
Zuwa wannan lokaci dai mazauna na ci gaba da kokawa da halin zulumi da suke ciki, inda suke kira ga hukumomin tsaro da su matsa kaimi wajen tabbatar da hakan. Daga Accra, Ghana, Jamila Ibrahim Mai Zango, DW Hausa.
To hannun kuma 'yan ƙasashen ƙetare da ke zaune Afirka ta Kudu sun shiga cikin fargabar abin da kaje ya zo, bayan da majalisar zartarwar ƙasar ta bayar da umarnin rufe ɗaruruwan ƙananan shaguna mallakar baƙi 'yan ƙasashen waje. Gwamnatin dai ta ɗauki wannan mataki ne biyo bayan rahotannin da aka samu na zargin yara da dama sun mutu, wasu kuma sun kamu da rashin lafiya bayan cin kayan kwalan da makulashe da suka saya daga ƙananan shagunan. Latifa Mustapha Jafar ta haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Wannan mataki da mahukuntan Afirka ta Kudun suka ɗauka dai ka iya sanya rufe shaguna da dama na baƙi 'yan ƙasashen ƙetare da ke zaune a ƙasar, kuma a kame su tare da mayar da su ƙasashensu na asali. Tuni jami'an bincike na ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar da haɗin gwiwar takwarorinsu na ma'aikatar lafiya da ta ƙwadago suka fara gudanar da bincike a ƙananan shagunan. Rahotanni sun nunar da cewa an karɓe kayayyaki masu yawa da lokacin amfaninsu ya wuce tare da kame Shaguna da dama da suka shiga ƙasar ba bisa ƙa'ida ba. Ministan harkokin cikin gida na ƙasar Aaron Motsoaledi ya bayyana cewa sun samu izini daga majalisar zartaswa domin ɗaukar matakan da suka dace akan waɗannan shaguna da ake kira da spaza shops, yana mai cewa:
All mayors
Ya kamata duka magadan gari su rinka bibiyar al'amuran duka shagunan spaza da ke yankunansu, kana tilas duka masu riƙe da masarautun gargajiya su san bakin da ke zaune a yankunansu da ma sauran al'ummar yankin. Bayan mun gudanar da wannan bincike, za mu buƙaci a yi wa duka mamallakan shagunan na spaza rajista, kana tilas su nuna mana takardun hukuma da ke nuna shaidar dalilin zuwan su ƙasar. Idan baka da waɗannan takardu, to ba za a baka damar mallakan shagon ba.
You can't run a spaza shop.
Baƙi 'yan ƙasashen waje, mafi akasarinsu daga Somaliya da Habasha da Bangladesh da Pakistan da kuma kalilan daga sauran ƙasashen duniya, sun shiga tashin hankali kan wannan bincike da mahukuntan Afirka ta Kudun suka fara. Lucas Sizole ya shaida DW cewa shi baya sayar da kaya masu guba ko waɗanda lokacin aikinsu ya ƙare a shagonsa da ke Soweto. A dangane da haka, ba shi da wata fargaba domin ya nuna musu duka takardunsa da ma shagon da yake yin sari. Sai dai kuma an samu kaya masu guba da waɗanda lokacin aikinsu ya ƙare a wasu shagunan, ciki har da na Kingpin Chan a Limpopo. Ga kuma abin da yake cewa. Ina bayar da haƙuri kan wannan kuskuren, kuskure na ne, na sani. A wasu lokutan ba na samun damar bayar da kulawar da ta dace, kasancewar idan muka yi sarin sababbin kaya, loda su kawai suke yi ba tare da sun duba tsofaffin sun ga ko akwai waɗanda aikinsu ya ƙare ba. Zan yi ƙoƙarin kawo gyara daga yanzu. A nasa ɓangaren, mai fafutuka kan al'amuran siyasa Dele Makili, da kuma ke zaman shugaban ƙungiyar yaƙi da nuna wariyar launin fata ta Kwafanan Afirka, ya bayyana cewa abin takaici ne a alakanta wannan matsalar da baƙi 'yan ƙasashen ƙetare masu ƙananan shaguna tun ma ba a gudanar da bincike ba. Sai dai mazauna yankin da dama na goyon bayan matakin mahukuntan, inda suke zargin baƙi 'yan ƙasashen waje da mamaye musu kasuwancinsu, kamar yadda Mufuti Mufuti na ƙungiyar 'yan kasuwa ta Soweto Business Access ke cewa.
We are encouraging
Muna bayar da ƙwarin gwiwar a ci gaba da rufe wasu cikin shagunan spaza mallakar baƙi domin baiwa 'yan ƙasa damar samun ayyukan yi.
Local people an opportunity to create jobs.
A hannu guda kuma, masu nuna kyamar baƙi sun ɗauki matakin shiga irin waɗannan shagunan tare da yin bincike domin raɗin kansu ba tare da sahalewar mahukunta ba dangane da batun kayayyakin da lokacin aikinsu ya ƙare.
To a gaida Latifa Mustapha Jafar. Yanzu kuma sai fagen wasanni, inda ƙasar Australia ta zama zakara a gasar ƙwallon kirket ta duniya da aka gudana a ƙasar India. Karo na shida kenan da take lashe gasar daga cikin gasar wasanni 13 da aka gudanar. Har ma ta taɓa doke Ingila, wadda ita ce ta ƙirƙiro wasan baki ɗaya. Wakilin a birnin Sydney Finaɗuwa ba ta duba mana tasirin wasan a Australia, ga kuma rahotonta.
Tun bayan da aka fara gasar cin kofin duniya na cricket a ƙasar India ranar 5 ga watan Oktoba, hankula suka karkata ga Indiyar mai masaukin baki. Don haka da Australia ta ɓulla daga baya ta fara lallasa India a gida kuma a gaban ma'abota fiye da 100,000 waɗanda ke kallo a babban filin gasar ta ƙasar, kowa ya yi mamaki. Shi kansa kyaftin ɗin ƙungiyar Pat Cummins ya yi mamaki, saboda ya ce tun da wayewar garin ranar da za a yi wasan, ko ina ya cika da mutane, kowa na sanye da tufafi mai ruwan bula launin ƙungiyar cricket ɗin Indiyar.
That's huge. I think that's the pinnacle.
Ya ce ba shakka wannan babban abu ne. Ina ga kamar mun kai kololuwarmu, wannan nasarar da muka yi a matakin ƙasa da ƙasa, musamman a nan Indiya a gaban taron ma'abota haka. Amma yadda muka kammala da gagarumar nasara irin wannan, a ganina wannan irin abubuwan da mutum ba zai taɓa mantawa ba ne a rayuwarsa.
Just huge, and these are the moments that you'll remember for the rest of your life.
Ba ƙaramin tasiri ne wasan cricket ke da shi a ƙasashen da ke yankin kudancin duniya ba, wato Australia da New Zealand da ma yankin kudancin Asiya, inda ƙasashe irin su India, Pakistan da Sri Lanka. Kuma duk da cewa Ingila ce ta kirkiro wasan, ba abin da za ta nuna wa Australia tunda wasan tamkar al'ada ce ma a ƙasar. Ita kanta ƙungiyar cricket na maza na Australia ita ce mafi daɗewa a duniya, inda ta gudanar da wasanta na farko a shekarar 1877. Tun wannan lokacin ta bayyana a gasanni 859, inda ta yi nasara a guda 408, ta rasa 231, ta kuma yi kunnen doki a guda 218. Ƙungiyar kan ɗauki 'yan wasan ne daga ko'ina a ƙasar, ta kan haɗa ƙwararrun da ke wasa a matakin ƙasa da ƙasa da ma waɗanda ke wasan a gida. Babba da yaro, ba wanda baya son wasan. Bayan kowane shekaru 4 ne ake gasar cin kofin wasan, kuma da yake ƙungiyar India mai ƙarfi ce, saura kaɗan Australia ta bayar da kai bori ya hau. Shi ya sa ma bayan da suka yi nasara, ɗaya daga cikin gwanayen ƙungiyar David Warner ya ce irin juriyar da tarihin da ƙungiyar ke da shi ne suka taimaka mata.
I think out of everything, it feels like
Ya ce a gani na, irin farin cikin da muke ji yanzu a dalilin wannan nasarar shi ne fi komai, domin ko kasancewar mu a India kawai ƙalubale ne. Mun kuma tunkari wasu ƙarin ƙalubalen waɗanda suka haɗa da rauni da yadda muka yi aiki tare a matsayin ƙungiya ɗaya da ma yadda muka tsaya a filin sadda aka kammala wasan.
Being out there when we finished the game.
Ƙasashe 10 suka fafata a wannan karan, waɗanda dukansu sai da suka yi wasannin neman cancanta, inda ƙasashen Holland da Sri Lanka ne suka samu guraben ƙarshe bayan da suka fafata a Zimbabwe a watan Yunin wannan shekarar. Sauran ƙasashen da suka fafata sun hada da Afghanistan, Bangladesh, Ingila, New Zealand, Pakistan da Afirka ta Kudu. A wasan ƙarshe wanda ya gudana ranar 19 ga watan Nuwamba, Virat Kohli na India ne aka baiwa lambar fitaccen ɗan wasa a gasar saboda yawan makin da ya samu. Sai da Australia Travis Head ne ya taimaka mata ta yi nasara, kuma saura kaɗan da bai kasance a wasan ba saboda rauni. Usman Khawaja, wanda iyayensa 'yan asalin Pakistan ne, a yayin da shi mafitaccen ɗan wasan Australia ne, ya yi bayani dangane da irin rawar da Travis ya taka. Ya ce makonni 5 da suka wuce sadda ya yi rauni a kai da ma wasu gaɓoɓin jikin shi, babu wanda ya tunanin zai ma iya yin wasan, bare ma har ya taka irin rawar da ya taka, don haka ina matuƙar jinjina mishi. To ƙarshen rahoton kenan, Bina Ɗuwaba, DW Hausa daga Australia.
To da rahoton na wasanni muka kawo ƙarshen jerin rahotannin da muka yi muku tanadi. Nan gaba za mu je ga fagen shirye-shirye.